Ramadan yana 22, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1446, wanda ya daidai da 22 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau cikin ikon Allah da rahamarsa da kudurarsa za mu dubi wani yanayi ne wanda mutane suke shiga, yake zama abun ƙorafi, yake zama abun lalacewa, yake zama abun rashin dogaruwa ga Allah, yake zama wani abun da zaki gani kaman ba za ki warke ba, ki riga gani kaman baki da mafita a rayuwa. Wannan har ya sa baki gane ma menene asalin matsalar ba. Wanda yau idan muka duba wannan matsala yana lungu-lungu, sako-sako, kwararo-kwararo na rayuwa, wanda ya zama hakki wa mutane da Allah subhanahu wata'ala ya halitta mu kula da lafiyar jikinmu, mu kula da lafiyar 'yan uwanmu, domin rayuwar ɗan adam amana ne a wurinmu. Ya kamata mu sani 'ya'yan da Allah ya ba mu amana ne, matan da Allah ya ba wa mazaje amana ne, ƙawayenki, maƙotanki amana ne, ɗalibai amana ne a wurin malamai, malamai amana ne a wurin ɗalibai. Haka rayuwa take. Allah bai taɓa halittar mutum guda ɗaya ya zauna ya ce shi kaɗai zai yi rayuwa ba, ba zai yiwu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mu nan makiyaya ne, za a tsaye da mu kuma a tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo. Kar ki ɗauka duk abin da kika yi a rayuwa kin tsira, ba za ki tsira ba, domin shi rayuwa idan kin tsira ba ki zalunci mutum ba ne, babu hakki, da ikon Allah za ki tsira. Hakki tsakanin Ubangiji da bawa ne. Roƙon Allah tsakanin bawa da Ubangiji babu wahala, da ikon Allah in kin kaskantar da kanki wallahi babu wahala. Domin Allah subhanahu wataala shine mai gafara, mai jin kai, mai tausayi, mai rahama, Ubangijin da ya isa. Amma ɗan adam, kin san Allah subhanahu wataala babu ruwan shi da haƙƙin ɗan adam. In ka cuce mutum, da ke da wannan mutumin shine haƙƙin wuyan. Abin da ya kamata mu sani kenan. Yau za mu yi magana game da mental health. Mental health. Idan muka ce mental health, wani yanayi ne wanda yake taɓa ƙwaƙwalwa kuma ya taɓa zuciya ta kowane hanya, ta kowane yanayi. Ciwo ne wanda yake taɓa ƙwaƙwalwa ya taɓa na yanayi. So tarin yawa yana daga cikin jahilcin da ya jahilce mu. Idan mutum yana da matsala aka ce wannan matsalan ƙwaƙwalwa ne, a ga psychiatric doctor, likitan ƙwaƙwalwa. Psychiatric doctor ba fa ana nufin likitan mahaukata ba ne. Likitan makwakwalwa shine psychiatric doctor. Kuma ciwon ƙwaƙwalwa ya kasu daban-daban. Yana daga cikin jahilcin da ba a wayar mana da hankali mu gane cewa in an ce ki ga likitan ƙwaƙwalwa ba zagin ki za a ce mahaukaciya ba. A maimakon ki gane wannan da za ki je a duba ki, ki san cewa eh, wannan likita zai taimaka miki, sai ki ɗauka in kin je za a ce mahaukaciya. Haka kuma society yake. Idan kina da kishiya, ran da kika je kika ga likitan ƙwaƙwalwa, to ta dinga bin ki da bita da kulli kenan, tana cewa ai kishiya ta mahaukaciya ne. A bi ki da bita da kulli, ana yin abubuwa, ana faɗan maganganu da ba za ki gane ma me ake faɗa ba, ya zo ya zama tashin hankali. Wannan ba don komai ba ne, don mun jahilci wannan abu. Amma mun sani in idon ki na ciwo, idan ki ga likitan ido ba matsala ba ne. Kunnen ki yana ciwo, in ki ga likitan kunne shi ba matsala ba ne. Bakin ki, haƙoran ki na ciwo, likitan haƙori ba matsala ba ne. Idan kika ga likitan mata ba matsala ba ne. Likitan hawan jini ba matsala ba, duk wannan ba matsala ba ne. Matsala kenan guda ɗaya da muke da ita, ita ce wannan matsala ta ƙwaƙwalwan, wanda yau dukkan al'umma ya zame mana tashin hankali, kowa ya damu. In an ce likitan ƙwaƙwalwa ne, kowa baya son zuwa. Kuma gashi nan muna zaune, ba ni da lafiya, ba ki da lafiya, dukkan muna cikin al'umma mun samu wannan matsala. In dai jikin ɗan adam Allah ya sanya shi yana da jini, yana da ɓago, yana da kitse, yana da ruwa, yana da matsala. Yau ko ina zaki je yana da matsala, to tabbas ki sani cewa baki tsira ba. Dole wata ranar kwakwalwanki ya samu matsala. Dole kuma in kwakwalwanki ya samu matsalar nan, ba yadda zaki, dole ki sani cewa zaki je ki duba likita ya duba ki. Idan haka ne, me yasa muke jahilcan wannan abu, muke guduwa? Mazajen mu su yi, ƴaƴan mu su yi. Wani lokacin zaki zauna zaki gani baki sani ba, ban sani ba, amma ba za mu je mu nema ba. Wannan yasa muka yarda da bokaye, Mun yarda da bokaye, mun yarda da 'yan tsubbu, mun yarda da a dinga banka mana hayaki, ana zama da mu mahaukata, an zama da mu mun fita tsari, amma wannan duka baya damu, wannan duk ba wani abu ba ne a cikin mu. Kawai muna ganin wannan daidai ne, wannan daidai ne. Haka kawai da iliminki da addininki da islamiyyanki da sanin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a haka za a je a biki a kauce da ke hanyar Allah, wannan bai dame ki ba ne. Amma ki je a duba yau, muna mu sani cewa abu kaɗan zai iya sa jini ya haura ƙwaƙwalwa da za a baki magani ya sauka. Abu kaɗan, tashin bacci, rashin bacci matsala ce ta ƙwaƙwalwa, zai iya sa miki matsala. Haka ne, tashin hankali iri iri zai, mutuwa zai iya zama miki tashin hankali, rashi zai iya sa miki tashin hankali. Wa'annan duka ya kamata mu sani cewa lokaci yayi da mata da maza za mu tashi daga wannan jahilcin namu, mu gane cewa likitocin ƙwaƙwalwa suna da mahimmanci ƙwarai da gaske a rayuwarmu. Wanda ya kamata mu sani, idan muka lura, likitocin ƙwaƙwalwa ba su da tasiri a Najeriya sosai. Ina jin a cikin likitocin ƙwararru da muke da shi yanzu, likitan ƙwaƙwalwa a cikin hospital kamar likita ɗaya ne ma ya rage. Kamar likita ɗaya muke da shi yanzu ƙwararre, kamar guda ɗaya ne ya rage. Duk sun gudu sun tafi Turai saboda mu san amfanin su ba. Ba mu san wani aiki za su yi, wani aiki za su yi. Amma mun yarda da hayaƙi, ba mu ce itace ba ƙarya ba ce ba, itace ba ga wannan yasa dalili. Idan muka lura, ba mu da ƙwaƙwalwan idan mutum yana maganin gargajiya bai san kanta ba, kawai sai ya ce gado ne. Ba za a kimanta ciwon na kwana nawa zaki ba, me ya same ki ba sani ba, komai kawai sai a banka. Wannan dalilin yasa duka mata yanzu mun koma mun zama bokaye, da wannan muke rayuwa. Mun fita tsarin Allah, mun fita tsarin ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na yi mana wannan shimfiɗa ne don mu gane inda muka dosa yau. Yana da cikin abin da ya kamata mu gane, ba zai yi rayuwa kullum mu zauna ana ce mana Allah ya ce, fiye halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ga asalin tsagwaron matsalar, kuma ba mu gane matsalar ba. Idan zaki addu'a ma baki san me zaki faɗa ba. Idan zaki zo kina da matsala ma baki san me zaki ba. Kina tafiya da shi yau kin je kin sha paracetamol, kin je kin sha codeine, kin sha daga, kin sha waye, magunguna daban-daban mun sha. Wannan shi ma matsala ce saboda ba ma bin kan ka'ida. Yau cikin abin da yake damun mata, ba kowane ciwon kai ba ne ciwo. Ai ciwon kai dama ba ciwo ba ne, ciwo ne wanda yake nuna wa jiki alamu na wani rashin lafiya. Ciwon kai yana nuna miki alamu ne na rashin lafiya, ba wai ciwon kai ciwo ba ne, a'a, alamu ne na wani rashin lafiya a mutum. Yau za mu duba shi wannan mental health ɗin da ake magana, yana da rikitarwa, kuma babu wani dalili guda ɗaya da mutum zai iya cewa wannan dalili shine kawai dalilin mental health. Ki nuna kawai dalili guda ɗaya, kamar yadda muke wannan shine muka jahilta. Ai idan aka ce ki je asibiti wajen likitan kwakwalwan, sai ki ce ai mahaukaciya ne, tana taɓin hankali. Ba shine dalilin da muke bayarwa kullum ba? To ba wani dalili guda ɗaya da ya isa ki nuna ki ce wannan dalilin shine dalili na mental health. Dalilai suna da yawa. Wani dalilin yana aurenki, wani dalilin yana ƴaƴanki, wani dalilin yana makaranta, wani dalilin yana accident, wani dalilin yana cuta, haka dai. Wani dalilin ma yana daga zazzaɓi, malaria. Wallahi malaria na da kika sani shi ma wani prime factor ne na wanda yake taɓa ƙwaƙwalwa. Mun gane wannan? Na biological factor. Biological factor nan muna magana shine kamar na gado. Biological factor shine kamar na gado, wato tarihin dangi na taɓuwan hankali. Tarihin dangi na da muke faɗa, watakila a danginku ga baki ɗaya akwai wani matsala wanda kuke da shi na ƙwaƙwalwa. Watakila wani abu a kwakwalwanku yana da wani abu a danginku ne wannan. Ana ganin ku, ayya, yarinyar wance ne kaza kaza kaza. Shi yasa musulunci take bin tarihin rayuwa, take bin gado kafin a yi aure. Akwai abubuwa da dama da in an sani a danginku ne ba za a yi ba, saboda an san zai iya bin gado, zai iya bin dangi. Wani lokaci sai ki samu ba wai yanayin cutan ba ne ya samu mutum, a'a, wannan biological factor na cuta ne wanda ya samu mutane. Sannan mu sani cewa daga nan ko matsalar rayuwa zai iya sa wannan abun ya ƙaru, tunda an san dama mutanen suna da wannan gadon, to yanayi zai iya sa shi ya ƙaru. Sannan akwai abin da ake kira imbalance in a neurotransmitter. Imbalance in neurotransmitter. Wa'annan in an ce neurotransmitter, ana magana watan signal ɗin da yake kai wa ƙwaƙwalwa, ya kai wa zuciya, signal ɗin da yake riƙe ɗan adam. Idan yanzu muka zo muna ganin wa'annan cameras an sa su, da aka zo idan abu ɗaya babu ba zai yi ba. Haka ne? To haka jikin ɗan adam yake.
Wa'annan waɗanda suke kai signal wa kwakwalwan su ne neurotransmitter, wanda suke haɗawa yadda kike ake haɗa lantarki, ake haɗa famfo, a haɗa waye, a haɗa waye, ya zama haɗaɗɗe wanda zai yi aiki. To wa'annan su ne wa'anda suke ba wa ƙwaƙwalwa wa'annan matsalar. Sannan wa'annan imbalances da ake samu zai iya taɓa mood ɗin mutum. Watan saboda yadda mun sani, a jikin ɗan adam akwai ƙwayan halittar da yake sa mutum farin ciki, akwai ƙwayan halittar da yake sa mutum baƙin ciki, akwai ƙwayan halittar da yake sa mutum damuwa, haka irin wa'annan. To su wa'annan, tun da dama abubuwa ne wanda suka kasa, ba sa kaiwa ƙwaƙwalwar mutum, wa'annan abubuwan yana da cikin abin da yake rage wa mutum abubuwa da dama. Zai iya taɓa yanayin ɗan adam, farin cikin mutum, baƙin cikin mutum, zai iya taɓa yanayin mutum na kowane iri da kika sani, jiki ya mutu, muna ganewa. Sa'annan a fara'an mutum zai iya taɓa mutum, dariyar mutum. Wani lokaci yanzu kina zaune da mutum, ana abun baƙin ciki, na miki dariya, ha ha ha, kina kallo, kina kallo na, kin sa akwai matsala. Haka ne ko ba haka ba ne? Abin da ya kamata ki ga mutum ya ta dariya barkace, kai ni wannan dariya fa ban gane ba, dariya ne fa okay, haka ne? Ba dariya ce okay ba. Kin san lokacin da zan yi dariya, yanzu ki zo gidan mutuwa, gagawa a gaban mutum, sai ka ce mutuwa aka yi, ayya da Allah sarki, mutuwa aka yi. Ke kin sa akwai matsala ko baki gane akwai matsala ba? To irin haka ne, kina gani yana taɓa mood ɗin mutum, ko kuma haka kawai in zauna kawai kullum kuka, kullum kuka, abu ba abu bani kenan kuka. Me yasa ke kuka? Wallahi ni ma ban san kukan me nake yi ba. Mun sa akwai matsala. Mun gane wannan? Kina zaune haka kawai sai ki dinga jin wani abu na ce miki wai ki je ki faɗi a wancan ramin, ki je ki faɗi a wancan ramin, ko kawai ki je ki shiga ruwa. Muna ganewa? Na san wata wanda ta gaya mun, wallahi tana aiki a wani gidan talabijin babba, bana manta. Ta ce da abin ya fara mata, bata san ma ya fara mata ba, sai ta ɗauki mota da 'ya'yanta kawai za ta faɗa a gada. Mun mutane da suka tare ta, ta ce bata san za ta a gada a Abuja, ta ce wallahi za ta faɗi, bata san za ta faɗi, kuma ita take tuƙi zuwa wurin. Kawai mutane sai suka tare ta da mota, aka tare ta da mota, bata san tana yi ba. Ta ce daga lokacin aka san ta samu matsala da mota, lafiya ta kalau. Mun gane wannan? Sannan sai akwai kuma brain structure, yanayi yadda Allah subhanahu wata'ala ya jera kwakwalwan ɗan adam. Wannan jeran kwakwalwan ɗan adam da ya yi, idan aka samu matsala a ƙwaƙwalwa, shine mun san babu jini a ƙwaƙwalwa. Duk lokacin da aka ce ko ɗigon jini ne ya taɓa kwakwalwanki, za ki ga an samu matsala. Me yasa ake cewa hawan jini, jini ya hau, jininta ya yi ƙasa? Mun san matsala ne ko? A ce jini ya hau, wannan yana nuna miki cewa idan an samu matsala daga halittar Allah subhanahu wataala, to tabbas za ki gane cewa an samu matsala, domin zai hau zai sauka. Mun gane wannan? Zai hau zai sauka. Muna ganewa? Sa'annan wayannan akwai abnormalities kenan na brain region din, kamar yadda na faɗa, kwakwalwar ta samu matsala, ba ta yi balancing ba. Sannan wannan zai iya contributing to wannan mental health disorder da muke faɗa, watan psychological factor kenan. Psychological factor, idan structure ya samu matsala, shine na ba da example da mutum ya dinga dariya barkate, ko ki zauna ki ga kin ki wanka, ruwa ya dinga baki tsoro, ruwa ya dinga baki tsoro. Ke kina ganin mutane, ana ganin mutane, misali yanzu in ba matsalar ƙwaƙwalwa ba, ya za mu zauna a nan kowa ya ganin gurin fes-fes? Kin ganin gurin fes-fes ne ko masallaci ne, amma tana zuwa sai kiga tana aka haka, yana mata kazanta. Ba kwa ganin wasu mutane idan an zo gidansu kina fita suna shara? Ke kin sa akwai matsala ai. Wata za ta zauna duk dattin ta ba ta ganin dattin. Kun san dai akwai matsala. To ire-iren wannan abubuwan ne ya kamata ki gane. Mun gane? Ai ba wai kawai an yi mu kawai dan adam mu zauna kawai ba za mu sa ido abubuwan da yake faruwa ba. Muna ganewa? So ire-iren wa'annan, ke za ki zauna tana wari, kina zaune kusa da ita babu wanka, ko tana haila ta zauna a jini, ana ce miki baki ga jini ba? In ban gani ba jini kuma ni ban gani ba, kin san dai akwai matsala. Muna gane irin wayannan abubuwan? To su ne. Sannan kuma sai akwai trauma. Wannan trauma da ake faɗa, trauma wani yanayi ne na yadda tashin hankali yake samun mutum. Idan muka san a asibiti, ba mun san akwai trauma center ba? Idan aka yi accident, misali irin accident, yanzu kina zaune, na san traumas guda biyu da zan baku example da ya zame musu taɓin hankali. Wannan tana nan, titi ne a tsakiyarsu, mamanta ta je gidanta, ashe ita kuma ta je wani unguwa. Ina so ku gane me ake nufi da trauma. Mamanta ta je wani gida, ita kuma ta je wani unguwa.
Maman ta je duba take na gidanta ko ita kuma ta je wani unguwa. Maman ta fito, an ce ba ta nan, ita kuma ta fito daga unguwan. Maman tana gefen titi, ita kuma tana gefen titi. Sai ta ce mata, "A motoci na wucewa." Sai ta ce, "A maman, ina kika fita?" Ce, "Wurin ki na je, ai ban ganki ba." Sai ta ce, "To, bari tsallako." Ita maman sai ta ce, "Ko bari tsallako in same ki." Ta ce, "Ai rasuwa aka yi a kaza kaza." Ta ce, "To, bari tsallako." Tsallako wannan da zaka mota sai ɗauke maman a gabanta, maman sai ta mutu a gabanta. Wannan trauma ya sa ta yi wata 6 a asibiti a garin da aka kawo ta. Mun san, na san wani yaro ana ce mishi Guru, har yanzu nan he is not normal. Ba wani abu ba ne, sun fito makaranta da kanwan shi, mota ya take kanwan shi a gabansa. Matsala ce ta ƙwaƙwalwa? Hauka yake yi dama? Ba dalili ba ne yasa to trauma. Muna ganewa irin wayannan. Sannan akwai yanayi na cin zarafi, cin zarafin ya mace, misali fyaɗe. Muna ganewa? A ce katon mutum mai shekara 30, 40, 50 ya yi wa yarinya shekara 7 fyaɗe. Kin ga wannan abin za a manta? Misali accident, duk lokacin da kika ji kyara sai ki cikin tsorata. Muna ganewa? Misali yanzu na je asibiti, na je na ga wata yarinya ta ƙone, karama da ita, shekara ta 2 da wani abu, ta ja tukunyar shinkafa sai ta shige shinkafa, ta shige shinkafa. Duk lokacin da ta ga ruwa yana turiri sai ta yi haka, trauma. Mun gane wannan? Wannan idan ba a yi a hankali ba zai ba ta matsala a kwakwalwanta a rayuwa. Duk lokacin da ta ga ciwo zai dame ta, za ta koma kwakwalwanta zai koma tana tuna wannan abin da ya faru. Muna ganewa? Duka mara adadi, duka mara adadi, ai ta dukan yaro, miji ya ta dukan ki kamar jaka, baba ya ta dukan yara, matar uba ta ta dukan yara, uwa ta ta dukan yara, malamin makaranta ya ta dukan yara, duka marasa fasali, duka marasa adadi. Muna ganewa? Yana kawo wannan trauma. Sannan tsorata, mutum ya tsorata saboda wani yanayi. Misali lokacin da aka yi bomb a Central Market, ni yana da shi abin da ya taba ni, ya daɗe ba na iya zuwa kasuwa. Wannan abin ya taba ni sosai, wannan abin ya taba ni sosai, to the extent na zo saboda tsabaragen irin tsoro na sai na je da jin labarai. Kullum ba za a yi magana ba, sai dai a yi maganar Boko Haram, a yi maganar bomb ana a yi, sai na daina jin labarai kawai sai ya dame ni, saboda yanayin halittar da Allah ya halicci, wata tana da ƙarfin hali, wata bata da ƙarfin hali. Mun gane wannan? Sannan sai akwai kamar na faɗa, misali accident. Muna ganewa? Sannan kowane irin physical, emotional ko kuma sexual abubuwa. Misali ko a gidan aurenki ne, miji baya baki ci, baya baki sha, baki koshi ba, bashi da aiki, ya fi ki ƙarfi. Duk lokacin da ya zo kawai sai dai kawai ya jaki da ƙarfi, kawai za a yi mu'amala da ke. Wannan zai iya baki matsala. Kun gane? Aure ne, muna ganewa? Zai baki matsala. Kawai sai fisgo ki, kawai ya ta fisganki, ke baki koshi ba, kin koma gida. Duk lokacin da kin koma gida, abin da za a gaya miki, ki je ki yi haƙuri. Babu wanda zai iya tsaya miki, ana jin tsoronsa saboda wataƙila yana da wani abun duniya, kowa na tsoron shi. Shi kuma ya riga ya zama da ke mahaukaciya, you have already have mental disorder saboda wayannan irin abubuwan. Mun gane wannan? Malamai a makaranta da yara, misali yaro ko da yaushe a zauna a ta dukan shi, a ta dukan shi, a ta dukan shi, duka marasa adadi, duka marasa fasali. Mun gane wannan? Ko kuma a kama yaro ya yi laifi, a kulle shi a ɗaki, duk lokacin da ya kanki ko sai ya tsorata. A ta kulle yaro a ɗaki duk lokacin. Yanzu mu duba mu gani, ba mu ga yaron nan da aka ɗora shi a turken dabbobi ba? Ba ga ya koma kwakwalwar shi ya koma na dabbobi ba? Lokacin da Aisha Buhari ta ɗauki yaron, aka zo aka mishi jinya, ba ga yaron ya zo ya dawo normal ba? An zo an taimaki kwakwalwar ya dawo. Wannan abin ya sa kwakwalwar shi ya canza. Mun gane wannan? Sannan akwai kaman kyaliya. Muna ganewa? Akwai kyaliya. Yanzu muna zaune a nan, sai a kyala mutum. Kina zaune a gida, a kyala mutum. Watakila yan uwanku sun zo, yan ƙauye ne, ana ta walwala, yara ana ta walwala, sai a kyala mutum a gefe. Kullum shi kawai an ɗauke shi ba mutum ba, ko an ɗauke ta ba mutum ba, an ƙyale ta a gefe. Wannan yana ba mutum matsala. Ko a makaranta da kiga ƙawaye an taru, ita wannan kullum a gefe, saboda watakila babanta talaka ko bata da kaya mai kyau da za ta sa. Muna ganewa? Kawai sai a ta kyaliyar nan. Wannan kyaliyar matsala ce, domin shi ƙwaƙwalwa ba a halarce shi aka matuƙar an masa haka zai samu matsala a wannan kwakwalwan. Sannan akwai tarzoma, violence. Muna ganewa? Tarzoma, sara suka, Boko Haram. Muna gane irin wannan? Akwai da yawa wanda su suka kama su har yau basu da lafiya. A ce yau an kama ki a irin wannan tarzoma, an kama ki ana yanka mutum a idonki.
Muna gane wannan? A yanka ɗan adam a idonka, a ɗauki jini a sha. Muna gane irin wannan? Wasu za ki samu naman mutane suke ci a idon mutane. Abu ne wanda baki saba ba. Yau a zo 'yan sara suka su fito gari, duk wanda suka gani kawai su sassare. Muna gane wannan? To irin wa'annan tarzomar za a zuwa gani an fara irin faɗan addinin nan, an fara ai ta gudu, wani daga zuciyarta ya tsinke, to akwai matsala. Mun gane wannan? Sannan akwai a wayannan yanayin duk da muka faɗa, shi yana iya taɓa ƙwaƙwalwar ɗan adam. Sannan post-traumatic stress disorder, severe or prolonged stress. Muna ganin kamar yanzu misali aiki, masu aiki, kina nan da mai aiki a gidanki. Yanzu ɗazu nake ba ma wata malama Fatima labari, na ce na san wata, na dawo daga Birnin Kebbi wannan Ramadan ɗin, Ramadan na biyu na dawo. Na dawo, bana manta wallahi, ina zuwa nake matar da kiran ta ce, "Malama Juwairiya, mun ga tashin hankali a gidanmu." Matar tana ba ta wahala, yar aiki ne, tana ba ta wahala, ta wahala yayi mata yawa, yayi yawa, stress ɗin yayi yawa, gajiyar yayi yawa. Ƙarshe abin da ta yi ce maganin bera ta ci ta mutu. Wallahi mutuwa ta yi. Muna ganewa? Stress ɗin yayi yawa. Wanda suke zuwa makan nan su je su yi aiki, duba za su baki labari, har bango ake wankewa da tsakan dare. Yaushe za a ce mace za ki wanki, ki guga, ki wanke wanke, ki shara, ki dafa abinci, ki wanke bango? Wani irin neman kuɗin bala'i ne da masifa wannan. Ta ya za ki huta? Kwakwalwa yana da awanni da yake so ya huta. Matukar ƙwaƙwalwa bai huta a wannan awannin ba, tabbas akwai matsala. Rashin bacci mun san matsala ne. Ke kina kwance, kina kwance a AC da fanka, kina kwance, kuma a ce mai aiki kin mai da ita wannan. Ki je inda zaki kwanta, zaki kwanta a gado mai lafiya. Ki je Abuja, ki je ki ga wasu marasa imani a ƙarƙashin, what do you call it, staircase nan za a ɗan sa mata tabarma, ba za ta kwanta ba sai 1 ko 2 na dare. Ƙarfe 4, awa 2 ko awa 3 an tashe ta, ta ci gaba da aiki. Wani irin aiki ne wannan? Abinda ba za ka so a maka ba, ba za ka so kai wa ɗan wani ba. Wannan irin gajiya da stress, muna da iyaye wanda za ki samu su kuma gonan nan za su je su ta yi, gashi ta tsufa, ga gonan ba hutu, ai ta gona wani lokaci. Kuma irin wannan ƙarshe bayan wannan shi abin da zai taɓa ƙwaƙwalwa, kin gama wahala, kin sha wahala, kin gama komai da aikin duk da kin gama a gona, an gama wannan aikin fatas. Bayan an gama wannan aikin, kusa abin da zai biyo baya, ki je ki samu gona rana tsaka kawai an sace komai, ba za ki faɗi ba. Ba ku san mutumin a garin nan da ya faɗi a gona ya mutu ba saboda masa sata? Ya ci bashin taki, yana Allah Allah in ya zo ya yi girbi gona ta kyau, alhamdulillah. Da daddare aka biya ka kwashe, faɗuwa yi sai gawa, faɗuwa yi sai gawa. Ta ina zai samu kuɗin ya biya? Wataƙila gonan ma ya biya ne ya ɗauka, ba nashi ba ne. A zo a masa irin wannan. Mun gane wannan? Sai soyayya, shi ma yana taɓa ƙwaƙwalwa. Soyayya shi ma yana taɓa ƙwaƙwalwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce komai mu riƙa yin sa daidai daidai, a daina riƙa wuce ƙa'ida. Muna ganewa? Duk wanda zaki so, ki kar ki so shi kwata kwata. Duk wanda zaki ki, kar ki ki shi kwata kwata, domin wanda kike son shi na in kika ba da zuciyarki gaba ɗaya, akwai ran da zai zo ya kiki. Haka wanda zaki ki shi, akwai ran da zai iya son ki. Mun gane wannan? To sai ki ji, ni wallahi in bai aure ni ba zan kashe kaina. Kuma da gaske ne, mata da yawa sun shiga shaye-shaye saboda soyayya. Haka ne, mata da yawa sun bi gidan bokaye da 'yan tsubbu saboda soyayya. Mata da yawa sun kashe yaran mazaje saboda soyayya. Muna ganewa? Ba kya neman alkhairin Allah, komai zaki iya yi saboda soyayya. Ba abin da ba za ki iya yi ba saboda soyayya. Komai zaki, in dai soyayya ne, ba abin da ba za ki yi ba. Mun gane wannan? So wannan tashin hankali ne. Dole ki kaskanta da kanki, sani cewa shi Allah ne yake yi. In baki san wayannan ba, akwai matsala. Sannan a matsala na kuɗi, matsalar kuɗi ma yana iya taɓa ƙwaƙwalwa. Mun gane? Yanzu misali, akwai wani mutumin na a Kano da ake nuna shi da, me sunan shi ne ma, me ce na baka tiriliyan 3, tiriliyan 4. Me sunan shi ma? Kun manta sunan shi? Ni na san sunan shi. A'a, Alhaji wane ne ana kiran shi? Alhaji Rufa'i. Misali, idan kuka kamar case ɗin Alhaji Rufa'i, kuɗi ne ya buɗe mishi ƙwaƙwalwa. Misali haka, baya maganar komai sai kuɗi. Muna gane? Na baka tiriliyan kaza, na siya kamfanin kaza, na yi kaza kaza. Ke kin gani, problem ɗin shi kuɗi ne. There are people like that. Kuɗi, in dai akan kuɗi ne, za su yi komai.
In dai akan kuɗi ne za su yi komai. To rashin kuɗin shi ma kuma wata matsala ce. Kina zaune yanzu, mamanki ba ta da lafiya, kina asibiti, tana asibiti. Wasu za ki ga asibiti don rashin kuɗi za su gudu a asibiti. Wasu ciwo na gida za su iya mutuwa, wallahi ciwon ya, amma rashin kuɗi ba za su iya ba. Wasu abinci wannan ba za su ci mai lafiya ba saboda rashin kuɗi. Haka ne, wa'annan ƙananan abubuwa da muke gani kamar ƙanana zai iya taɓa miki ƙwaƙwalwa. Wata wallahi akan aure, auren ƴarta zai iya taɓa mata ƙwaƙwalwa. Wani uba ya tara 'ya'yan barkate, babu lura da su, ya rasa yadda zai saboda rashin kuɗi, zai iya faɗuwa ya mutu. Mun gane? Hawan jini, mutuwar ɓarin jiki zai iya kama shi. Wata bashi ne ta je ta ci ya fi ƙarfinta, ba za ta iya biya ba, zai iya zama matsalar ƙwaƙwalwa. Mun gane wannan? Guda nawa aka yi? Muna ganewa? Wata ta je ne, ta je ta ɗauki kuɗi misali, ya lalace. Kin karɓa bashin banki ko kin karɓa wani bashi, kina business ya lalace, kin rasa yadda zaki. So rashin kuɗi yana cikin abin da yake iya taɓa ƙwaƙwalwa shi ma. Muna ganewa? Sannan low esteem, low esteem ɗin nan, a lack of confidence. Idan muka ce low esteem, mutum bashi da confidence. Yanzu idan mutum kina da high esteem a rayuwa, mutunta kina mutuncinki, kina da mutunci, to akwai wanda ake ganin su basu da mutunci duk inda suka je ma. Yanzu ba gashi nan muna yi ba, haka muke yi mu mai da mutane. Wallahi akan wannan zai iya ba wata matsala. Ƴan uwanta ne ta zo bikin su, da babanki da babana uwa ɗaya uba ɗaya, mun zo daga ƙauye, mun zo saboda za a yi auren ƴaƴanki. Muna zuwa sai a tara mu a gefe wani iri, sai mu ji kawai babu da daraja, babu da kima. Sai ki ga baƙi sun zo, masu kuɗi, masu motoci, an faka. Hajiya wacce ana ta fama da kin mota da gwalagwalai, hajiya wacce kaza ta, sai a mai da wannan. Wacce zaki samu babanta mahaifi ma za ta wulaƙanta shi saboda ko bashi da shi, mahaifiyarta za ta wulaƙanta su. Mutane nawa ne suke nuna iyayen wasu akan iyayensu? Su nuna iyayen wasu akan iyayensu. Mahaifiyarki ce amma ba za ki iya nuna ta ba. Kina ganin wannan ɗin nan ba daidai ba ne. Na ga wani mutum a Kano wanda kullum in na zo irin wayannan misalan ina yaba masa. Dalilin da yasa nake yaba masa, baban shi mahaukaci ne. In an kama shi haka zai fita, ya fita ya kama hanya. Wata rana na gan shi yana lecturing, lecturer ne, ya kama baban yana yau baban aski, yana canza mishi kaya. Baban mahaukaci ne, mahaukaci ne. Aka tambaye shi wani, ya ce babana ne. Zaka canza uba ne? To ire-iren haka. Zumunta ya yi baya, zumunta ya baya, wanda rashin zumuncin yana cikin abin da yake kawo irin wayannan matsalolin. Yanzu ba wannan ba, biki ne za a je biki, sai an duba zaninki, an ga kwalliyarki, a baki abu. Haka ne ko? Wannan kin ɗauka cewa waɗanda ba su da shi baya damun su ne? Akan wannan zaki ga wata ta zauna tana kuka, ke classmate ɗinta ne. Wata zaki samu wasan ƙasa kuka yi tare da ita, kun tashi tare. Muna ganewa? Wasan ƙasa kuka yi tare da ita, kun tashi tare, kun yi abubuwa tare, amma yau don Allah ya baki bai baki ba, wannan zai iya sa mata ciwo, wallahi ciwo sosai da baki zata ba, ciwon ma kuma na taɓa ƙwaƙwalwa zai iya sa mata. Wannan da ya sa in kika samu mutane da yawa da ba su da control, sai ki ji mutum ya buɗe baki ya ce, "To ni yanzu me ne wa Allah? Me ne wa Allah?" Irin wayannan ne idan ba su da dauriya, ba su da haƙuri, ba su sa Allah a gaba ba, from nowhere sai kiga sun shiga neman kuɗi by hook or by crook. Yarinya ta shiga karuwanci, kiga matan aure tana zina. Muna ganewa? Kiga irin wayannan abubuwa ya sa ta shiga cultism, ta je ta siya maita, ta yi abubuwa da ba shi ne ba, ta je tana tsafi, tana son kuɗin nan, dole sai ta yi kuɗin. Muna ganewa? Dole sai ta yi kuɗin. Akwai wani mutum da aka taɓa yin labarin shi a garin nan, bana manta irin wayannan abubuwan. Ya ga wata yarinya a wani irin sport cars, irin su Lamborghini ne ko me kuke kira su Ferrari nan, tana baza mota, sun fito Abuja, yana ta binta. Ya ganta kankanuwar yarinya tana tuka mota, yana ta binta, ba su tsaya ba sai Bauchi. According to labarin da aka yi a rediyo lokacin, yana cewa ya ji shi dai inda ya gani kamar ya tsaya dai ta Bauchi, ta Bauchi Club ne ko ta ina ne, ya ce ya tsaya wurin. Ya ce sai suka shiga wani restaurant. Suna shiga restaurant, aka ɗan kawo musu abinci a ɗan sauce hakan nan aka ɗan kawo, suka ɗan ciccire yarinya, yarinya ta faka mota, sai zai biya. Ana zuwa da aka kawo bill, sai aka kawo bill ɗin miliyan da dubu ɗari biyar a wannan sosa. Ashe nama mutane ne. Sai ce, "Kai, me irin wannan?" Ta ce masa, "Talakan banza." Ta ce, "Dan sauran ba su zo ba ne, da ka mutu ai. Fita da Allah ka ban wuri." Ta zana kuɗi ta biya su. Ya fita, ya ce shi dai bai san ina ne ba. Kwaɗayi wannan zai iya zame masa matsala. Eh, kwaɗayi ba ya ga yarinya ba, babe kenan, ya ga babe, ai babe ta fi ƙarfin sa, wannan babe ɗin ai ba wasa. Muna gane irin wannan? To haka ne. Mun gane ko? Sannan wannan ɗin nan zai iya, wannan low esteem ɗin zai iya kawo matsalar anxiety da depression ɗin nan. Matsalar anxiety da depression, zan bambanta ku gane me ake nufi da depression, me ake kuma nufi da anxiety.
Wayannan dukkan da muka faɗa su ne suke zama mental health ɗin. Mental health ɗin da muke magana yana da kaso daban-daban daban, wanda ko wallahi mata, al'umma musulmi, ya kamata mu san wannan. Wannan zai taimaka mana. Ai Allah da kansa ya ce wa karramna bani Adam. Mun gane? Ya ce kuntum khairan ummatan ukhrijatan linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mu ne mafi alkhairin al'umma da aka cire daga cikin mutane. Menene? Muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Dan adam ba abun yarwa ba ne. Ke da yanayin da Allah subhanahu wataala ya baki yau, ba ikon ki ba ne, ba iyawan ki ba ne, ba isan ki ba ne. Wannan ya kamata ki gane ni'ima ta Ubangiji da Allah subhanahu wataala ya mana. Ni'imar nan da ke gani, na rantse miki da Allah, ki duba idan kika je ta kasan gada da ake ginawa yanzu nan, ki je ƙarfe 1, ƙarfe 2, wata rana ina jin mun fito lecture, ga su nan su Abu Khadija, dukkan su mun fito muna zuwa, sai ga sun kwanta akan mashin. Na tsaya na kalle su, na ce masa, "Ha, yanzu wayannan ba su faɗi akan mashin ba?" Saboda tsabaragen hankalinsu a kwance. Kun ga ba su da ko sisi, amma dogaruwa ga Allah sun kwanta akan mashin su ko suna ta bacci. Bacci suke, bacci mai shiga zuciya. Wallahi suna baccin su abin su, ba su da sisi amma suna bacci, ba mai kama su. Wani mai kuɗi ya isa haka? Gwamna ya isa haka? Sanata ya isa haka? Ba zai yi ba. Kana fita ƙofar gidan, mutane sun fi 1000 a ƙofar gida. Ba ka ba ne? Sun fi 1000 a ƙofar gida, ba kwanciyar hankali. So duk inda kika samu kanki, wallahi billahi akwai ni'ima a ciki, gode wa Allah, akwai ni'ima a ciki. Kar ki ga yanzu kina zaune, zaki zauna ba wanda zai taba ki. Gidanki zaki kwashe duk inda kika dama, ki sa filan ki baccin ki lafiya ki tashi. Wata za ta yi shekara ko ciwon kai ba za ta yi ba wallahi, lafiyar ta kalau. Amma za ki ga wasu sai an dai Indiya, likitan ma yana Indiya. Ke ko baki da sisi, Allah bai baki kuɗin zuwa Indiya ba, amma lafiyar ki kalau. Ba ni'imar Ubangiji ba ne? Wallahi bayan Allah, barka gode wa Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, musamman ala ni'matil Islam. Ko dan mun waye gari mu gan mu cewa muna musulmai, wallahi Allah ya mana komai, sai dai mu bi Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dan cin riban wannan musulunci. Mun gane? Sannan yanayi na yaranta, watan yanayi na yaranta, talauci, rashin zaman lafiyar iyalai, shi ma yana iya kawo wannan. Yau an zauna an haifa yaro yana kankani, yaro yana kankani, ka tashi kaga babanka kullum ya kutuntuma wa uwarka ashara tsakar gida, ya za ka yi ka so shi? Wayannan yan sara suka da kuke gani, misali, let me give you an example. Ya aure mata, yau ya aure wannan ya saka, gobe ya aure wannan ya saka, jibi ya aure wannan ya saka. Ya tashi a gida ya ga baban shi ko allura baya iya siya masa. Soyayyar da ake tsakanin yara, an yi wani rana wasu yara suna ƙwallo da irin yara da ake fara Ajepako children, yaran talakawa, da Ajebo children. Wayannan yana zuwa, "Daddy," baban shi ya dawo. Yaran Ajebo kenan. Baba kullum suna jikin shi, "Daddy," an zo an rubuta, "Daddy, daddy, yo come come." Shi dan Ajepako yana buga ƙwallo. Sai aka ce, "Emeka, Emeka, see your father." Ce, "Leave am abeg. Wetin you go give person? Nothing. No go play, no go play. Wetin you go give person? No go give person anything. Make we just dey play." Ba haka ba ne? Ba zai ba shi komai ba. To wannan kiyayyen yana yara yana da suwa a zuciyarsu daga yaranta. Muna gane wannan? To wannan kiyayyen idan ya dasu a gaban yaro, ya tashi ya girma, yara da suka tashi a unguwa tare, wannan sai ki ji shine kansila, wannan shine sanata, wannan shine Alhaji wani, wannan makansa kaza, wannan malami ne, wannan kaza. Shi kuma yana zaune, sai ya je ya roƙa, sai ya tsallaka gida ya yi sata kafin ya samu. Kuɗin da zai samu ya jari ma babu. Daga nan ya tashi an fara bangan siyasa. Maimakon a bangan siyasa an ɗebo su, an ga matasa ne masu lafiya, a ɗauke su a kai su inda za su je su yi aiki su taimaka wa kawunansu, ba za a yi ba, sai a mai da su 'yan bangan siyasa. A zo ana wuce don wulakanci, ana wuce a kota, a ɗebi kuɗi a watsa wa yaran mutane, su ta faɗa, suna ji ciwo, suna sokin kansu, suna mutuwa. Wannan taimako ce? Da haka al'umma za ta girma? Da haka al'umma za ta rayu? In dai da gaske ne, tun da waɗannan da lafiyarsu matasa ne, a taimake su mana su tsaya da kafansu. Daga nan ne ba su da tausayi. Idan kun lura, ba su da tausayi. Haka kawai idan abin ya taɓa su za su fito gari, ki gansu da takwabi, ki gansu da adda, ki gansu da sanda, su kashe mutum ba komai ba ne, tunda an koya musu rashin tausayi tun suna yara. Ba su tausayi, ba tausayi. Ubansu ya koya musu rashin tausayi, babu tausayi. Haka za su fita su ta yin abin da su ga dama. Don an ce je ka kashe wannan, ba damuwa ba ne shi a wurinsa. In dai za a bashi abin da zai ci abinci dai ya kashe mutum, wallahi zai yi. Ƙwaƙwalwa ta samu matsala. Kina gani ai ba lafiyayye ba ne. Ke da kike da lafiya a gidanki, ɓera kawai idan ya zo akwai matsala. Wata kyankyaso tsoron shi take ji, balle ki ga tsaka, ai da ƙyar zaki iya bacci a gidan rana saboda lafiyayya ce ke. Amma mutumin da zai iya kashe ɗan adam, ke kin san ƙwaƙwalwa akwai matsala. Mun gane wannan? Kuma ko yaran mu, no matter what, kin ga yanzu mu matan Hausawa muna da wani abu, ga iya zagi marasa control. Ki sa yaro har ya ji he's not equal to the task. Haka muke yi.
Ai ta zagi, ai wulakanta. Aure kike yi, ka zauna da mata tun tana yar kwailanta ka aure ta, ka zo ka wulakanta ta, ka tozarta da ka samu wata yar gaye. Me yasa ciwo ba zai kama mutum ba? Ka zage ta, ka zage iyayenta, ka kututtuma musu ashar, iyayen sun rasu, ba inda za ta koma. Wannan kawai masifa ce. Wata wallahi sabulun da za ta wanke kaya ta rasa. Ciwo ne. Na ba da wani labari ɗazu, ina ganin wani ya zo haka a makaranta, kuma wasu ma lokacin malaman mu ma, kin san wani abu, kullum ina faɗa, malaman mu na islamiyya da malaman mu na secondary da jami'a, wallahi da yawan su ba qualify malamai ba ne. Wallahi yayi na faɗa, ko tantama ba na yi. Dalilin shine Allah subhanahu wataala ya yi wa kowane bawa baiwansa. Duk ɗan adam da ke gani, ya Allah ya masa baiwansa daban. Wani Allah ya masa baiwa a karatu, wani Allah ya masa baiwa a zane, wani Allah ya yi masa baiwa a wani abu ne na daban. Ba za mu tare dukkan mu masallacin nan mu ce dukkan mu mun yi maths ba, dukkan mu masallacin nan mu ce dukkan mu mahaddata alkur'ani ne, ba zai yiwu ba. Dole wata hadda baya mata wahala, dole wata yana mata wahala, wata kuma idan ta yi haddace yanzu za ta zubar, wata ko za ta sha wahala amma in ta riƙe ba zai fita ba. Haka ne ko baka ba ne? So halitta daban-daban. Wani duk yadda kika yi ta iya saka, ita saka Allah ya mata baiwa. Wata duk yadda zaki, wata ta iya dinki. To haka ƴaƴanmu suke. Amma mu a nan kawai concentration ɗinmu ne akan karatu. Ba za mu yi ƙoƙarin raba ƙwaƙwalwar yara mu ga wannan me yafi iyawa ba, a taimake shi akan wannan abu. Da wannan zan baku wannan labarin. Wani yaro wata rana a wata ƙasa, commissioner education ɗin, a minista ne ma na education, zai je ziyara wannan makarantar. Sai ya gaya musu, sai ya ce zai je ziyara amma baya son kowa ya raka shi, yana son ya je makaranta ya je musu bazata. An dai gaya musu zai zo makaranta amma ba su san shi ba. Ya zo hanya yana tuka mota, sai motarsa ta lalace. Sai ga wani yaro matashi yana ta kallonsa, sai ya ga wannan mutumin yana buƙatar taimako. Yana ta kallonsa, ya tabbatar da yana buƙatar taimako, sai ya rasa yadda zai yi. Sai je tambaye shi, ya ce masa, "Kana buƙatar taimako ne?" Sai kalle shi ya dariya, ya ce, "Kai ɗan yaro ne kai, ka san mota ne?" Yana dariya. Sai ya ce masa, "Yi, babana makaniki ne, ina raka shi, muna zuwa mu je mu gyara mota." Sai ce, "Haka ne?" Ya ce, "To zo ka duba." Ya duba, ya duba, wani abu kaɗan ne kawai fixin masa mota, ya tada mota, mota ya tashi. Sai ya kira shi, sai ya ce masa, "Yanzu ƴan uwanka duk suna makaranta, me yasa kai baka je makaranta ba?" Sai ya ce masa, "Eh, ni ban je makaranta ba gaskiya, abin da yasa ban je makaranta ba saboda malaman mu ta ce yau kar zo." "Me yasa ta ce kar ka zo?" Ce, "Saboda ministan ilimi zai zo, kuma ni ban san komai a aji ba. Saboda haka ta ce kar zo in kwafsa musu, gani dama da kazanta, ta ce kar zo in kwafsa musu, a zo ana tambaya zan faɗa wani abu ba su kunya. Yara duk sun san komai, ni ne ban san komai ba." Ce, "To shikenan, haka ta gaya maka?" Eh. Ya ce masa, "Shiga mota." Ya ce, "Ni ne ministan mai education din." Ya shiga mota ya ɗauke shi. Kawai ana zuwa sai aka zo aka ce a ya zo, aka duba, a to ga ba kowa, shi kaɗai, kaza kaza. Na zuwa sai aka gan shi da wannan yaron. Ita mata sai ta tsorata, yaya haka, ko ya masa wani abu ne? Ana zuwa ya karrama shi a gaban kowa da kowa, ya kuma ja musu kunne, ya gaya musu kowane ɗan adam daban da Allah ya masa. Idan har mun yarda da wannan a cikin yaranki, ba dole ba ne yaranki suna karatu ki zo ki kaskanta da yayanki don wancan tana cin first, tana cin second, tana cin first, tana cin second. A yayanki ma sai kin tozarta su. Idan wannan bata ci, yara da yawa suna fita da first class daga jami'a, wallahi ba su ake amfana da su ba. To me yasa muke wannan? Sai mun tozarta yayan mutum suna karama, suna kanana. Me yasa za mu tozarta su? Me yasa za mu tozarta? Ba yi ba ne wannan. Mun gane wannan, ya kamata mu gane, mu gyara, mu gane kuma mu'amala mu tsakani da mutane. Mutane da mu'amala daban-daban tsakani da mutane. In baki iya mu'amala da mutane, to tabbas akwai matsala. Dole mu gyara mu'amala mu da mutane. Yanzu ka zo yaro bai kawo hadda ba, watakila baban shi ba shi da lafiya a gida, kira shi mana a nitse ka tambaye shi, me yasa baka kawo hadda ba? Sai a ɗauko bulala da sai dukan yaro, cuwa cuwa. Duk ƙasashen da suka ci gaba wallahi ba su dukan yaran da muke dukan yara a makaranta. Duk ƙasashen da suka ci gaba wallahi ba dukan yara suke kamar yadda muke dukan yara a nan ba. Yaro duka, a fasa mishi jiki, a zane, a zanzane shi. Wani irin karatu ne wannan? Yaro yana da trauma na malami. Duk inda ya ga malamin shi yana tsoro. Ki duba yaran mu, ku lura wanda suke zuwa private schools. Idan kuka lura, yaran da suke zuwa private school, in an ce su je boko, nan da nan sa so su je boko, dan za a dan sa musu abinci, a sa musu sweet, a ba su. Haka ne? Idan aka ce su je islamiyya, da yawa ba sa son zuwa islamiyya. Kun san abin da yasa? Ba ku san me yasa ba? Duka, duka. Yaron ki ma ba yaki, kun gani? Wallahi duka. Ni abin da yasa nake faɗa kenan, duka. Kuma kun san wani abu ne, bari in gaya muku, su ma kuma wata trauma ce ta daban malaman. Kun san abin da yasa?
Za a zo malamai suna kowa fa da nashi, malamai suna karantarwa a cikin makaranta. Za a zo da safe da rana da daddare dududu. Idan an ba su kuɗin karantar wannan, a ba su ₦3,000, 4,000, 5,000. 5,000 wani plate ɗin abinci ne na ranar na safe. 5,000 masara mudu nawa zai siya? Kuma an ce maka na wata. So wannan transfer of aggression din yana cikin zukatansu. Duk lokacin da sai ce ai su irin yaran da ne ba a biyan su, kuma an ce a kai kuɗin makaranta, sai ki ga baba zai zo yana zazzara ido a makaranta. To ai dama don Allah suke yi. Yau shi tsakani da Allah wannan magana ne? Cewa aka yi malamai ne fa su zo su karantar a makaranta, amma su zo karantar kuma wulakanta su. Iyaye in an ce su kai kuɗin, za ki gwamnati ki sai da kayan ki biya kuɗin boko, amma kuɗin islamiyya ba za ki biya ba. Baban ya ki biya, kada Allah islamiyya na tafi ban wuri. Takardu ya yage, ki ga yaro zai tafi islamiyya uniform manja daga je daga je ya yage, a tura shi. Kin riga kin karya kwarjinin shi, kin karya karaman yaro, martabar yaro da kimar yaro kin karya shi. Haka zai kama hanya, ya kama hanya ya tafi. Muna ganewa? Wannan yana kashe yara. Yaro ya ji shi ma ya dan fito fes fes. Shi yasa kullum nake faɗa, iyaye dole ku tambaye taimake yara. Rigar da zai je masallaci, ki nema mishi rigar da zai je masallaci. Ɗan turaren ki na ruwan nan ki siya, ko da a ce naira nawa ne, ki dan siya ki aje. Zai je masallaci, ki masa alwala, ki canza masa kaya sa ya ji shi ma ya fito cikin yara da kaya mai kyau zai tafi masallaci. Lafiya ce. Kada Allah tashi an kira sallah, wani yaron ma ba za a kula shi ba. Baba zai fita daga gida, ba zai ɗauke shi ba ya tafi da shi. Matsalolin mu da yawa, ko wannan bai ishe mu matsalar ƙwaƙwalwa ba? Tsakani da Allah bai ishe mu ba? So mu gaya wa kanmu gaskiya, mu da ya masu matsalar ƙwaƙwalwa su waye ne? Kina gana ce psychiatry, kina ce mahaukata, mahaukata suna gida ai. Wallahi suna gida. Sannan bambancin rashin samun abin taimakawa kai. Ba za ka yi magana sosai akan wannan, ba za ki iya taimakawa kanki ba. Abubuwa sun faru, you cannot help yourself, ba za ki iya taimakawa kanki ba. Akwai tashin hankali, ba za ki iya ba. Muna ganewa? Yanzu misali ana faɗa there is ability in disability. Yau idan kika lura karkab ƙasashe, kina jin labari, akwai inda ake bara bara irin 'yan Najeriya. Last 2, 3 days mun yi program a fada ma disabled. An yi program a fada disabled. Wallahi idan kika gansu zaki rena kanki. Makaho aka kira, idan kika ga yadda yake makarijul huruf, yana karatun Alkur'ani, sai kin ji tsoro. Ba shi da ido dulum, amma karatun Qur'ani, so ki ga yadda yake bada karatun Qur'ani. Ba za ki ji kunya ba? Idon ki biyu, ba za ki ji ba? Yarinya ce aka ɗago ta, aka ɗago ta, gefen ta ɗaya ba lafiya, a shanye yake, da crutches, da ɗan jaka crutches ɗinta guda ɗaya, makeup take yi. Competition aka yi inda aka kai ta koyi makeup, sai da ita ta fito best. A rana ɗaya za ta iya, within no time za ta yi ma'amarya ƙawayenta makeup nan da very fast, hannunta ɗaya. Kin sata ko? Hannunta ɗaya. Ke kin zauna kin ce ba sana'a, kin kashe zuciya, kin koma shaye-shaye da shan wiwi da shan ganja. Shi ne mafita ba? Kin san dama wata ke kwakwalwan bai taɓa sosai ba, bari ki taimaka wa kwakwalwan ya ƙare gaba ɗaya. Kina tsine tsine a jeji, kina yawo tsirara, wannan da yake burge ki shi ne mana za ki sha ƙwaya, ba shi ne ba? Amma tsakani da Allah, ce wai ƙwaya shi ne zai zama miki maganin rayuwa? Sannan bambanci tsakanin mental health, depression da anxiety. Idan aka ce miki mental health abu ne na ruhi wanda yake taba ruhi, daga yadda na bayani yanzu aikin gane, abu ne wanda yake taba ruhin jikin ɗan adam, ya taba jikin mutum, da kuma yanayi yadda muke tunani, yadda muke ji, da yadda muke gabatar da abubuwa, yadda muke managing stress, yadda muke mu'amala da mutane, da kuma zaɓi. Wa'annan su ne kawai mental health. Abin da zai cije ki a zuciya, taɓa zuciyarki, har ya taɓa gangan jikinki, ya taɓa mu'amalanki da mutane, ya taɓa environment ɗinki, ya taɓa gajiyanki, ya taɓa waye-waye, duka wannan su ne mental health. Muna ganewa? Wa'annan su ne mental health ɗin. Yanayinki ya taɓa ƙwaƙwalwanki ta one way or the other. Signal ɗin is a fake signal. Mun gane wannan? Wa'annan su ne. Sa'annan abu na biyu, depression, yanayi ne wanda yake ci gaba da, ko kuma mu ce mummunar yanayi. Mu ce shi depression ba wani irin mummunan yanayi ne wanda yake yawan sa ɓacin rai. Na farko, yana yawan sa ɓacin rai. Wannan shi yasa ake lankaya masa ma aljanu.
Mun gane ba? Daga kawai ka fara, ai banda yanzu ba mutane ba su yarda cewa wannan ma matsala bane. Kina farawa sai a ce aljanu ne. To na farko mu gane cewa akwai bacin rai. Mutum da yake gani kamar ba shi da amfani kwata-kwata, sai mutum ya dinga gani kamar he's useless, ko kuma amfani a sa ne cire rai akan komai. Wanda depression ya yi masa yawa zai taɓa rayuwarsa na yau da kullum, gaman kamar a ƙazanta, rashin cin abinci, rashin bacci da gajiya marasa ma'ana. Daga nan zuwa nan ba zai iya tafiya ba, ba za ki iya tafiya daga nan zuwa nan, sai ki jikin gaji. Kullum zuciyarki yana faɗuwa, kullum a bacin rai, ba za ki sanya ba. Ko wata wanda na sani ta ce wallahi in ta zauna ta yaka zungun sai ta gana kiran sallar magariba, ba ta ci abinci ba, ba ta yi azahar ba, ba ta yi la'asar ba, sai ta ji ana kiran sallar magariba. Kun san, of course kun san akwai matsala. Ba kawai an ce akwai wanda aljanu dama kun san duk ciwon duniya idan kika ba wa aljani hanya zai shige ki. Duk ciwon duniya da kika sani, idan aka ba wa aljani hanya zai shige ki. Wannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa aljanu masu kyau suna zama ne a saman gida, munana kuma sa kuma ko wannan wutar da zaki kunna, wuta da kika sani da aljanu ne, sai kin yi bismillah kafin ki kunna socket. Ba ma ganin wasu kawai suna zaune rashin ya ɓaci ko sai gobara ya candu. Na ga wata asibiti, wallahi asibiti kayanta aka ce da gobaran ya kama ita haka zan zauna ko sai gobara. Tana zaune gobara ya kama ta har ya cinye gefen ta, wuta na ciya ma bata sani ba. Sai da wani ya taba ta ya ce mata ga wuta na cinki, kafin ta realize kwakwalwarta ya dawo cewa wai an ce ta yi yafi a girga. Tana kwance asibiti yanzu, wala tana asibiti, wuta ya cinye ta sosai. Mun gane wannan. Sannan akwai shi kuma anxiety, yanayi na damuwa ne. Wato shi kuma anxiety yana faruwa ne tsorata. Idan anxiety, wani irin tsoro kake ji, abu kaɗan ya baki tsoro, abu kaɗan ya baki tsoro. Masu anxiety zaki ga har bayan gida ba sa iya shiga su kaɗai. Bayan gida ba za ki je bayan gida ba sai an raka su. Ba za su iya zama a gida su kaɗai ba. Wani irin tsoro ne suke ji. Cikin abin da nake so in roƙa al'umma yau shine, wallahi billahi ni ina so roƙa maza malamai, idan za a yi aure ba genotype kawai ya kamata a riƙa gwadawa ba. Yanzu ya kamata har ƙwaƙwalwa a riƙa sawa abin da za a riƙa gwadawa. Kwakwalwa ba ya kamata a yanzu muna ganin wannan ciwon ya yi yawa, ko ina ya yawa, ko ina ya yawa. Za ki ga miji, wani miji yanzu ba a nan a Ramadan ɗin nan, ban san ko kun ji ba, wanda ya kashe matar shi saboda cefane a Ramadan. Ba ku ji ba? Ba ku ji ba? Yaya za a ce mutum ya kashe matarsa saboda cefane? Duka ya mata sai da ya kai ta lahira. Duka da kika sani sai da ya kai ta lahira, tsakani da Allah. Yanzu misali kana ganin mutum ya ka baka sanya yake ba. Wasu suna da taɓin ƙwaƙwalwa na gado, haka ne? Wasu na da matsala na gado ba a sani ba. Wasu shaye-shaye ne ba a sani ba. Ni na ce har NDLEA ma za a iya kirawo su zo su a gwada jini a sanya ya ai. Idan aka ce za a yi binciken aure, ba binciken aure kaɗan ba ne, wannan zai taimake mu auren mu ya zauna lafiya. A duba a ce a baya shaye-shaye, a tsohon mai shaye-shaye ne, a kaza ne, yana da problem, a duba mana. Sai kawai a ce genotype. Ai ba genotype ne kawai problem ɗinmu, ba HIV ba ne problem ɗinmu. Problem ɗin da muke da shi yanzu na ƙwaƙwalwa wallahi ya fi ƙarfin HIV. Tunda ana iya managing HIV yanzu da magani har su yi auren su zauna, ko ba ka ba ne, su zauna har su aihu. To amma yanzu yanayi ya canza. Wani canjin yanayi muka samu? Mun samu canjin yanayi ne da zai aure ki ya je yana zaune a cikin gida kina kallon shi baya sallah, magana ba zai miki ba. Ya zauna wani dan tsabaragen rashin lafiya ne mana ya miki kashi a ɗaki, ai an shiga uku. Ta ce malama sai ya sha ƙwaya ya tsuguna ya mana kashi a kafa da ɗaki. Wani irin aure ne wannan? Kuma a ce wai ki yi haƙuri, ni ne ba zan iya ba. A ba ƙarya ai. To ba dole a duba ƙwaƙwalwa ba? Akwai ta magana ai yanzu kun yarda ai akwai matsala, da ai ba ku gane ba. Akwai matsala ai wallahi da ba ku gane ba. Ke da ke manne wa yarki dole dole sai ta zauna da shi. Ta yi magana, ta yi magana, an ce to yaya za a yi? Saboda ba kya son responsibility, iyayenmu ba sa son responsibility. An gwammaci su mutu in silence. Sai ya je tukuna an je an ɗauke shi, ta buɗe baki ba ta son ta yi zina, ta ce ba shi da lafiya. Shekara 7, 8 wata ta gaya ta ce tun da ta aure shi bai taɓa mu'amalan aure da ita ba. Ba shi da lafiya. Kwata-kwata ba taɓa mu'amala da ita ba. Wasu ko ba mu'amalan ba ne ba sa mu'amala da maza suke yi. Ba zai ba. Kuma saboda abun duniya ba ki isa ki faɗa ba. Da za a kama ki kin yi zina da duk duniya sai ya ji.
Ta cuce shi, whereas ba a duba me factor ba. For crying out loud, yaushe za mu ci gaba da wannan? Muna gane wannan? Shi anxiety nan na faɗa ce damuwa ne na tsorata, firgita, yawan bugun zuciya, zufa, sai ki ga wani zufa yana karkatowa. Shi yasa muke faɗa, mata da yawa masu wanda suka shiga menopause, wani lokacin yanayi na menopause, su hot flash ɗin nan da waye waye, yana iya baki wannan sign din depression din da anxiety shi ma. Mun gane wannan? Yana iya baki sign din depression da anxiety shi ma, yana kuma iya miƙewa. Wannan yana saboda ƙwayoyin halittar ki masu riƙe ki sun yi ƙasa, cututtuka za su iya bin ki kuma. Mun gane wannan? Sa'annan za ki samu saboda tsoro ma, ko ina ba za ki iya shiga ba, ke kaɗai ba za ki iya shiga ba, ko ina sai an raka ki kamar makauniya ana jan ki. Dole kawai, dole ki ji mutum by your side, dole. Idan ba tsoro ne, wani irin tsorata. Wannan yasa abin da yasa ne maganan aure, na san matan da tana zaune, wallahi idan ya dinga gori gori, maza mu ji tsoron Allah, wallahi wallahi mu ji tsoron Allah. Wannan arzikin, ni kullum na faɗa, na ce duk wanda ya samu ɗan gidan mutunci wallahi ba zai wannan ba. Dan kun samu na kawo ku gari kaza, kun samu kaji kuna ci ci da sha, za ku yi iskanci, ya zage ku, ya zage iyayen ku, ya wulaƙanta ku. Ga kuɗin gashi nan suna walwalan da, amma kuma babu zaman lafiya. Kullum gaban su a faɗi. Matan ta ce, uwar gidan ta ce muna aiki ranar kawai sai ta danna ihu, ta yi kururuwa, wani irin ihu. Ana kai ta asibiti sai aka ce ulcer ne. Can wata neighbor su sai ta kira, ta ce, "A ya kuke kaza kaza?" Ce, "A maman wacce ne ma dai ba ta lafiya, ku je asibiti." Me ya faru? Ce gashi. Ta ce ku je ku kai ta likitan ƙwaƙwalwa. Kun ga an kai ta asibiti nan, ta yi ihu ne fa, amma an ce ulcer. Ita wannan matar da Allah ya takaita mata wahala, kuna ganewa? Allah ya takaita mata wahala, ita ta taba yi. Sai ta ce, "Kika ce ta yi ihu?" Eh, ta yi ihu. Ita ce ta je ta zauna a ɗaki kamar tana tsoro, ba ta son a rabu da ita da yara, sai ta shiga cikin yara ta kwanta tana kakkarwa. Sai ta ce mata anxiety ne. Sai ta ce na taɓa yi, ku je ku kai ta wurin likitan ƙwaƙwalwa. Ita uwar gidan ta zo ta kira mijin, "Ka zo fa, ga wacce ba ta da lafiya." Yana zuwa ƙarshe sai ce, "Na fahimci cewa kuna zuwa wurin maza ne ma neman maza ne, likitocin mazajen ku ne. Eh, idan har ba za ta iya ba, ni ba zan cire kuɗi ba, ta koma gidan ubanta. Sai a ce a canza asibiti, gobe a canza asibiti, don ku cinye min kuɗi." Wani irin namiji ne wannan? Masifar gidansa ne fa ya sa su wannan, ya sa ta wannan abu. Ya taba mata ƙwaƙwalwa, amma kuɗin shi ya dame shi. Ba kwa ganin irin wannan yanzu idan Allah ya jarabce shi da irin wannan ciwo ya zai yi? Kuma wallahi in bai mai da hankali ba sai Allah ya jarabce shi wallahi. Ciwo, kina ganin ciwo, tana ta kuka, ta yana da addu'a, sai dai a samu Zamzam a tofa addu'a, Allah ya ta taimakonta. Ya ƙi su je asibiti, ya ƙi su je asibiti. Da ya ce ta je gida, sai ta ce ma uwar gidan, ta ce ni kan gwaran tafi gida. Sai ta ce mata, "Idan kika je gida ma me za a yi? Me za a yi? Ki zauna kawai." Ta ce gwara in je gida, iyaye na za su riƙa ce min sannu ya jiki, zan ɗan ji dama dama. Kun ga yadda matsala take? A Najeriya mu ne za a kai ki asibiti kina fama da naƙuda, za ki aihu, mu ga inda zafin naƙuda. Da Allah yi mana shiru, kina ta rakin banza, duk wari kike yi. Wallahi sai likitocin Najeriya da nurses ɗin Najeriya. Kina aihuwa kamar sun ɗauki, sai sa da gaya miki akwai transfer of aggression. Mutane suna ɗaukar damuwar suna kawo kan mutane. Wallahi tallahi, mace ce yar uwarki. Ni na ga wanda ta je ta aihu, nurse ɗin nan ta masa wulaƙanci, ta aihu ta aje dariya, ta sharara mata mari. Muna ganin irin wannan. Yau mutanen da ake kawo musu asibiti, akwai 'yan ƙauye wanda ba su waye ba, akwai 'yan ƙauye wanda ba su waye ba, akwai masu laruran ƙwaƙwalwa, wata ma ciwon da za ta yi mata zo naƙudan ma ba a lafiyar ta ba ma. Wannan aiki zai iya kai ki aljanna, wallahi zai iya kai ki wuta. Aikin nan zai iya kai ki aljanna, zai iya kai ki wuta. Biyan ki ake yi, kuɗi kika karɓa, karantawa kike don ki ceci rai. Ki taimake mutane, za ki samu lada, za ki samu albarka a ciki. Duk guduma wanda kika bayar a rayuwa, wallahi ko ɗinki kike yi, kika riƙe alƙawari a ɗinki, Allah zai iya baki aljanna don ɗinkin ki. An gaya miki kawai a da'awa ce kawai ake zuwa aljanna? A gaskiya rukun amana, gudewa ha'inci, zalunci, hassada, jiji da kai, riyar shirka, annabimanci, gori, rowa, duk wanda zai taimaka miki a rayuwa. Amma kin iya yarda da Allah, ai ta maka ihu. Shi yasa kin ga iyayenmu sai su ce kuka ba ma son zuwa asibiti mu aihu gaskiya, ni ba za mu je asibiti, sai ai ta wulaƙanta ka, ai ta zagin ka. Sun zauna sun mutu a gida, kuma an ce sun mutu a gida. Mu'amala, mu'amala is very important. Wannan.
Mu'amalan is very very important. Wallahi mu iya mu'amala, mu iya mu'amala. Komai sai mun yi kafafa a ciki. Wannan kawai ya isa ya damu wani. Wallahi wata kina raba abinci da ta je gidanki ta karbo abinci, gwara ta mutu da yunwa, saboda ba abincin bane. Mu duba na yanayin ɗan adam, yanayin ɗan adam. Yanzu idan aka kawo misali, kika zo, Bahaushe ya yi wani Hausa ya ce shimfiɗan tabarma, shimfiɗan fuska, ko shimfiɗan fuska ya fi shimfiɗan tabarma. Ya yi wannan Hausan ko? To ki duba ki gani abu wannan Hausan ai yayi. Mutum ne zai zo la sanda zuwa, sanda zuwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce murmushi ma sadaka ce. Haka ne, murmushi sadaka, because murmushi yana bada labarin zuciya. Za ki ga mace da ta iya murmushi ta iya zama da miji lafiya. Don kirkinki sai ta ƙwace muku miji. Alhaji, sanda zuwa, ka dawo lafiya? Kullum tana fara'a, sai ya ji kwanciyar hankali, yana so ya ga matar. Sanda zuwa. Akwai bambanci yayi ba bambanci? Akwai bambanci, akwai bambanci ko babba ma mana. Sanda zuwa Alhaji, sanda zuwa, sanda zuwa. Eh, ana ta gani mala'iku suna irin kujera tsagora, ana baki lada na kankarin zunubai, kina ta dariya, kina ta murna. Sannu sannu, baki yaro ya yi gaba, ina daɗi. Mun gane wannan? So wannan communication din za a canza da mutane. Mu koya. Kin gani ko? Kin dan wannan zaki ce dan Allah ki haƙuri, ba za ki dan Allah ki haƙuri. To ki haƙuri, ke kin sa ku matsala wacce eh sai dan kamar dazun abin da muka yi da ranki ya ɓaci, dan Allah ki haƙuri. Kin ga tun din yayi daɗi, kin ji tun din yayi daɗi ba? Ki haƙuri dan Allah, dan Allah ki yafe mu, ni ban san ranki zai ɓaci ba, yanayi ne na dan adam, dan Allah ki yafe mu, ki haƙuri. Oh, daga wannan abin har ranki ya ɓace, to ki haƙuri. Ke kin san wannan ƙarya ne. To daga magana, daga magana, maganan ma ba mu iya ba. Yana magana, mijinki na magana, yana ta magana, rai ya ɓaci, ya ɗebo wani zafin kai, magana yake, magana yake, ya gama, wani dan Allah sai na kamar ranka ya ɓaci, ba za ki magana ba, ki text, Allah ya baki ilimi, ki text, ki kaza, ki iya communicating da mutum, ki iya mu'amala is very important. Shi yasa wani lokacin zaki samu abu kankani ne ke sa ke kora ma a gidan aure, dan kankani wallahi bai taka kara ya karya ba, sai shi dan sai ya shiga, sai a kora mu. Mun gane wannan? Sannan ya za mu yi mai kariya? Kafin mu yi maganan kariya, bari duba mana wani abu. Kafin mu yi maganan kariya tukunna, ki sani, mun san cewa a musulunce mun san cewa sihiri gaskiya ne. Mun yarda sihiri gaskiya ne. Yanzu mun faɗa form ɗin cututtuka. Wayannan cututtuka duk da na faɗa za a iya yin sihirinsu, aljanu zai iya shiga. Mun gane wannan? Dalili kuwa mun sani Allah subhanahu wata'ala yana cewa falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bisihir inna Allaha sayubtilun. Yana cewa yayin da suka jefa sandunan su, lokacin Annabi Musa suka jefa sandunan su, sai Annabi Musa ya ce abinda kuka zo da shi sihiri ne, kuma da sannu Allah zai bata shi. Wannan yana nuna miki cewa ashe duk wannan matsala da muka faɗa, idan kika koma ga Allah, kika rungume Allah, kika bi azkaran Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake gaya mana, Allah da ma'aikin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Allah shi ya halicce mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kawo mana addinin. Haka ne? Kuma annabi ne na mutane da aljanu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san mutane, ya san aljanu. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi ya karantar da mu azkaran shiga bayan gida. Bayan gida akwai aljanu a wurin. Wannan yana miki su suna ganin ki, ke ba kya ganin su. Haka ne ko ba haka ba ne? Su suna ganin ki, ba kya ganin su. Me zai raba ki da su? Abinda zai raba ki da su guda ɗaya, abinda zai raba ki da su guda ɗaya shine wannan magana guda ɗaya na azkar. Haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnuwanmu da karanta Bakara a gida ko da yaushe. Yanzu mun samu sauƙi, ko waya ki za ki danna, ki danna Bakara ki sa a gida. Idan baki iya karantawa, ki danna ki sa a gida. Yaran ki amfanin islamiyya da hadda da suka kenan, kwana 2, kwana 3 su karanta Bakara a gida is important. Za ki fita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma dukkan jikinmu al'aura ne sai fuska da tafukan hannu. Haka ne ko ba haka ba ne? Kin fita tsirara, wayan ki a buɗe, ko inan ki a buɗe, kin fita tsirara. Haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana daina sa turare za mu fita, a daina sa turare in za a fita, amma ba za ki daina ba. Yadda maza suke binki da jin kanshin turare, haka aljanu suke binki da jin kanshin turare.
Haka ne ko? Mun faɗa ɗazu, ciwo ne wanda yake iya kama ruhin ɗan adam. In ya kama ruhin ɗan adam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa aljanu suna tafiya a cikin jikin ɗan adam kamar yadda jini yake gudana. In ya samu hanyar da kin samu wannan depression ya kama ki, anxiety ya kama ki, ba ibada akan lokaci, ga kazanta, ba za su shige ki ba? Sun samu hanyar shiga. So abin da ya kamata mu gane kenan, wani lokacin ba aljanun ba ne suka kama ki, yanayin ne zai sa aljanu su kama ki. Me za mu yi? Kin tashi za ki fita daga gida, babu addu'a, babu koya wa yara, baki iya ba. Za ki shigo gida babu addu'a, yara za su shiga daki babu sallama, addu'ar bacci babu, addu'ar tashi babu, duka babu. Dan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana na zuma, na su habbatin sauda, na waye, duka babu. Kuma kina musulma, amma dai 247 kina gindin series. Mun gane wannan? Na shikenan sai ce wa yu'allimuna an-nasa sirri, suna sanar da mutane sihiri. Ai Qur'ani ne zo da kalma na sihiri, saboda haka sihiri ba ƙarya ba ne. Suna sanar da mutane sihiri, haka ne? Na'am. A cikin wannan, a sunna kuma mun sani cewa ya zo a sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya ce a tabbas ya zo a cikin sunna ko maganar sihiri, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce a hadisin sa maɗaukaki: man ata arrafun aw kahinan fasalahu bima yaqul ko sorry, fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man ata arrafun aw kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya je wurin boka, duk wanda ya je wurin boka ya faɗa wani abu ya gaskanta abin da ya gaya masa, ya kafircewa abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To ke yanzu kina zuwa wurin boka, bokaye da me suke aiki? Da me suke aiki? Ban ji ba, ban ji ba. Kun tabbatar da aljanu suke aiki? So ashe idan kina zuwa wajen bokaye, ashe ba anxiety ba, har gurin hauka ma kin gulla da shi. Ba depression ba, ba anxiety ba ma, kin san me kika gulla. Muna gane wannan? Sannan mun san kissan Labid bin al-Asim. Mun san Labid bin Asim? Mun san shi ba? Shine wanda yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam asirin nan. Kun san shi? Wannan yake gaya miki cewa ba ƙarya ba ne ba. Sihiri ba ƙarya ba ne ba. Amma yaya ake warware ta? That is the problem. Muna ganewa? Abu na farko shine Yahudawa, da'awan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dame su. Sun buga da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun rasa, sun yi, sun yi, sun rasa. Abin da suka yi shine sai suka nemi su nakasa da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka samu shi wannan Labid din. Dama shi boka ne, Bayahude ne, boka ne. Sai ya ce musu, ya ba su, suka bashi dinari 3. Lokacin dinari 3 kawai suka bashi. Dinari 3 suka bashi, ya ce shi zai aikin. Aka cire gashin Annabi. Shi yasa ake faɗa mana kullum, kun ga da farcenki da gashinki ba ya da su. Ballantana yanzu uwa uba pad. Pad, na faɗa na sake na faɗa, akwai garin da ta gaya min a garin Yarbawa, ta ce hatta bayan gari idan kika yi ana asiri da shi, bayan gari idan yana waje ana asiri da shi. Ke mai ko ina kina sha fitsari a can ca ca. Ni dai na san jikin mutum yana da wani abu. Wallahi idan jikinki ya kama kunya ko zaki daɗe ana fita a mota, wallahi in ba larura na ƙarshen ƙarshe ba za ki iya fita ki fitsari ba. Sai ki ga da ikon Allah, Allah ya taimake fitsarin ba ya tafi, saboda kina tunanin ki je ki buɗe ya tsare cinki a titi. Amma wata ko a ciki, wallahi wasu mata ni sai rasa kamar maza suke wallahi. Wani namijin ma ba zai abin da wata mata take ba wallahi. Wallahi ba zai ba. Sa'an da suka bashi dinari 3 na faɗa, sai ya nemi gashin Annabi da ya haɗa asirin da gashin Annabi da fure, da furen namijin dabino suka yi asirin. Lokacin da ya asirin, sai aka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka samu shi wani irin rauni. Baya shiga ɗakin matansa, amma sai yana gani kamar yana shiga. Baya shiga ɗakin matansa, amma sai yana gani kamar yana shiga. Muna gane wannan? Sai wasu mala'iku suka zo a surar mutane, yana cikin bacci. Ɗaya sai ya tsaya kafansa, ɗaya kuma ta kansa. Sai na gurin kafansa ya tambayi wanda yake wurin a ƙasan ta kafansa nan, me ya samu wannan bawan Allah ne? Sai ya ce an yi masa sihiri ne. Sannan an sa shi a cikin wata rijiya a cikin sahara. Waye kai shi? Waye kai in ba aljanu ba? Muna ganewa? Sunan rijiyar Biyar Zarwan. Sunan rijiyar Biyar Zarwan.
To, a cikin wani kabilan Zuraik, inda rijiyar yake kenan, sai wanda yake kansa ya karanta masa "Qul a'udhu bi rabbil falaq" da "Qul a'udhu bi rabbin nas", suka karanta masa. Da gari ya waye, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbai da su je su toshe rijiyar. A version sun ya zo kamar guda uku. Wata aka ce an toshe rijiyar, wani kuma an ce an cire dutse, an cire wannan asirin da suka yi. Ruwan da ya whatever, ruwan sai da ya zama, dan asirin da aka yi, sai da ya zama kamar ruwan lalle, ya zama jajazur, kamar wannan da aka yi ya zama jajazur. To sai mu duba mu gani, abubuwa da yawa yana sa mutane su yi wa mutane wannan kuma sihirin yana sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ba mu kariya. Ki karanta Alkur'ani mai girma, ki sallan ki yadda ya dace, ki abubuwa sosai, mu ji tsoron Allah ta yanayi da yawa. Na farko, me yake sa ake yin sihiri? Shi sihirin tukuna, me yasa ake yin sa? Abin da yasa ake yin sihiri, babban abin da yasa ake yin sihiri na farko shine hasada. Hasada yana cikin abin da yake sa ake yin sihiri, babban abin da yasa ake yin sihiri kenan. Don wani a rayuwarsa yana so kawai ya ga mutum kawai ya lalace, hasada ne. Kuma Allah da kansa ya ce, "Am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadlihi." Shin za ku yi wa mutane hasada da abin da Allah ya ba su daga falalansa? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ya ce, "Alhasadu ta'kulul hasanati kama yakulu nar qadabi." Hasada yana cinye kyakkyawan ayyuka kamar yadda yake cinye wuta yake cinye busasshen itace. Abin da ya kamata mu sani cikin duk ɗan adam yana da hasada. Duk ɗan adam da ka sani babu wanda ba shi da hasada, amma abubuwa da dama yana sa ki ki rabu da wannan hasada. Muna ganewa? Me zai sa ki rabu da hasada? Na farko, yadda da Allah shine mai bayarwa, mai hanawa, mai azurta, mai talautawa, shine ubangijin da ya isa. Idan kika yadda da wannan, zaki yadda ƙasar ta Allah ce, shi yake ba wanda ya ga dama. Idan ya rubuta a cikin Lauhul Mahfuz cewa kina da rabo kaza, wallahi ba zai wuce ki ba. Duk inda rabonki yake, wallahi zai same ki. Mun gane wannan? To yadda da wannan zai taimake ki cikin imani. Mun sani yadda da kaddara mummuna yana ba wa mutane wahala. Zaki yadda da kaddara mai kyau, mijinki ya zama kwamishina, ya zama gwamna. Zaki yadda cewa ya ɗanki ya zama mai kuɗi, yana cin first a makaranta, duk kin yadda da wannan. Kin yadda kin aure miji mai sukuni, kina AC, kina fanka, kina kwance, kin yadda da wannan. Amma baki yadda da jaraba wanda Allah zai jarabce shi arzikin ya tawaya ba. Baki yadda da wannan, sai ki ce a mishi asiri ne. Muna gane wannan? Baki yarda da cewa yaron ki yana cin first, anjima zai zo ya ci last ba, baki yarda da wannan ba. Saboda yaran mutane su tsine musu aka yi, su ba za su taso ba, yaran ki ne kawai za su taso. Wannan yasa muke koya wa yaran mu ƙanana hasada su ma. Kullum ina faɗa, ƴaƴan mu ƙanana duk mun koya musu hasada. Yanzu kaman ka shine zaka zauna ya wuce ka kan wannan yaro kaza kaza, ai ta maganganu wanda ba shine ba. Mun gane wannan? Idan kina da yaƙini Allah ne mai yi, wallahi kin huta. Wallahi kin huta. In kina da yaƙini Allah ne mai yi, mai bayarwa, mai hanawa, mai azurta, mai talautawa, ubangijin da ya isa bisa dukkan komai da kowa, ahadin samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan, wallahi kin huta. Wallahi kin huta. Mun gane wannan? Sannan ya kamata ki sani, abu na biyu da yake sa ake yin wannan shine riko da kulli da mutum. Riko, ki tarke mutum a zuciya. Idan Allah ya taimake ki, kun ga ko wasu akan wannan rikon ne ba sa bacci har ciwon zuciya ya kama su. Akan wannan rikon ne anxiety yake kama wasu. Akan sa abu a rai da ba shine ba, shine wannan anxiety yake kama su. Kulle kulle. Tun da na fita da safe na siyar da wannan abun, komi ban siyar yau ba. Wa yake baki siyar? Allah mai bayarwa ya ga dama ya jarabce ki baki siyar ranan ba, sai ki gode masa. Sai ki gode masa. Mutane nawa ne suke hauka da aka taba su, Allah ya ba su lafiya suka warke? Suna nan da yawa. Mun gane wannan? Mu yarda da Allah. Muna ganewa? Sannan abu na biyu shine hassada na kawo sihiri. Domin idan kina hassada, wani garwashi ne a zuciyanki. Na faɗa, na sake na faɗa, hassada yana iya fitar da mutum a cikin musulunci. Domin in kika riƙe hassada a rai, wannan ne zai sa ki je wurin bokaye, wannan ne zai sa ki fara tsafe-tsafe. Kin fita ai a musulunci. Haka ne ko? Kin fita a musulunci. Wannan zai gaya miki cewa akwai matsala. To yadda da Allah yana da matuƙar muhimmanci. Duk abin da kika Allah ya kika yi da cewa wannan ne rabonki, to wallahi kin huta. Rabon kwaɗo baya hawa sama, ko ya hau sai ya sauka. Zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho, wallahi sai yayi. Duk yadda kika yi, wallahi sai yayi. Yaran da suke zaune yau kike ganin su ba su kowa ba ne, yau sun zama wasu kowa.
Idan waɗannan masu kuɗin suka fara baki labarin kuɗin su, zaki ji mamaki. Ba zata ba, ba zata ba, sai ya zo ya zama abin da baka zata ba. Shi Allah ne yake yi. To waɗannan abubuwan da yake sa rashin yarda da Allah, zaki je zai idan muka duba muka hatta magani in zamu nema sai an cuce mu, maganin mata sai an cuce mu. Yaushe za a zauna da lafiyar Allah, kina zaune ƙololuwa lafiyar ki kalau, sai a ce miki wai ai wannan sadidan ne wannan maganin, idan kika yi mijinki ya dinga son ki. Ni wallahi ban yarda da soyayyar magani ba. Wani iri ke yanzu ba za ki iya playing soyayya, ki roki Allah, ki nema a wurin Allah, ki soyayyan Allah da Annabi ba? Soyayya idan ya koma sai an baki wani abu kin shafa ido, kin sa kwalli kifil ko kifil ko me suke kira ko kifil, akwai matsala ai, ko ba kifil bane a musu kifil. Muna ganewa. Sannan shi hasara ana yin sa yana faruwa ne tsakanin 'yan kasuwa, yana faruwa tsakanin 'yan siyasa, tsakanin kishiyoyi, maƙota, malamai, ƙawaye, abokanai, duka ana iya yi, duka ana iya yi. 'Yan mata ma da samari ana iya yi. Shi kenan duk kullum muna tsaya, wataƙila ke mijinki haɗaɗɗe yana zuwa da ita, Allah ya mata tarin samari, ke kuma naki kola ɗaya kwalli kwalli yana zuwa haɗaɗɗe, kwalli kwalli yana zuwa shi kuma haɗaɗɗe. Sai ki ce ba dama mu tsaya, ba wanda ake kira sai ita. An samu matsala fa. Sai ke kuma a barki ki fara hasara, kina yin gulma, ki ce yar iska ne, kuma ba yar iska ki mata. Wataƙila dama matsala ne, ki zo ki swapping, ki zo ki je ki auren da zai kashe ki. Haka ne kin taimake ta, wataƙila halin kirkinta, ke dama bakin halin ki yasa kika fito da bakin halin, aka yi swapping kika koma, ko kuma ya je ta zina da ke, ya lalata ki, ya barki saboda bakin halin ki. Ba shi ne ba, ba mu san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja mana ido game da, ya ja mana kunne game da ido da baki ba. Yaushe za ki zauna kina zaune ki ɗauki abinci ki sa status, ki ɗauki kayan ki, ba kya tsoron idon mutum? Banda duniyar nan na yanzu, ko ki sai kin nuna status, ba kya tsoron ɗan adam? Kina zaune, ire-iren waɗannan abubuwan, kin je wurin mai kitso, tattara gashin ki mana, nema wuri binne shi. Faracen ki ana zubar da farce ne, kin bar shi. Ko ina kin saki gashi, wata na miki kai kina da gashi ba masha Allah, an shiga uku, gashi sai kiga ya fara kakkabewa, da shi da nan dada na maza babu bambanci. An samu matsala. Muna ganewa. Sannan time din bai bane, kana ta kallo na Khadija. Awa ɗaya ne. Kashe-kashen sihiri, akwai sihirin da ake araba mutum da mutum, akwai sihiri da ake na soyayya, akwai sihiri da ake yi na ma'aurata a hana mutum mu'amala, ko akwai sihirin rashin lafiya, akwai sihiri a haɗa ki da aljanu, ki kasa zama, ki kasa tsaye, ki kasa tsaye, duka ana yi. So ba ƙarya ba ne. Yanzu cikin ikon Allah da rahamar da ƙudurarsa mun samu likitoci, ko akwai likitoci yanzu wanda zaki samu mahaddatan Alƙur'ani ne, hafizai ne na gaske, wa'anda ko idan suka ga abin ya gagara a asibiti ma suna haɗawa da karatun Alƙur'ani da addu'a. Kin ga wani ko? Yawwa, kun ga wata tana shaida a wurin. Wallahi alhamdulillah, za su haɗa miki da karatun Alkur'ani, su ma sun yarda cewa iskokai suna iya shiga, wannan ba ƙarya bane, suna shiga. Shi yasa muka faɗa problems ɗin yadda yake, wanda kike gani na ciwo ne da kuma wanda aljanu suke shiga. Wallahi abu ɗaya za mu yi, ko cikin abubuwan da za mu samu a mafita a ciki, muna ganewa, mu nema kariya a wurin Allah, sannan mu yarda da kaddara, mu nema kariya a wurin Ubangijin kowa da komai, mu kuma yarda da kaddara. Idan kika yarda da kaddara, Allah ne mai yi, ba za ki sa damuwa a ranki ba. Ƙawayenki ne wayannan Allah ya hore musu suna sa watakila ke tanadin ki aljanna ne. Shi yasa ne misali da zo da masu babur ɗin da suka kwanta a can, ba na yi muku misali da su ba. Wayannan masu babur ɗin da suka kwanta, muna ganin su suna kwance ba a wurin fa, a kwance suke a wurin masu babur ɗin nan, amma ba abin da ya dame su, haka za su kwanta. Masu gadi nawa ne suke fita su sha iskar su tashi lafiya, ki gan shi lafiya kalau. Wani lokacin kika ga abincin da za a ci ma wani iri. Yanzu in kina zaune a talaucin ki, kina zaune, kina zaune ko kamar in samu nama in ci, da wani mai kuɗin zai ji zai dare ci dan Allah ji wannan me a nama. Muna ganewa? Shi kuma da za a bashi zogale da kuli-kuli shine zai burge shi.
Haka ne ko baka ba ne? To haka Allah yake al'amarinsa, haka Allah yake al'amarinsa. Wallahi mu yadda da Allah, mu riga gode wa Allah cikin al'amarinmu. Cikin wannan goman ƙarshen mu gane cewa Allah subhanahu wataala ya mana alfarma, ni'ima ce daga ni'imomin Ubangiji. Mu gaya wa Allah bukatunmu, mu yi ta addu'a, muna gaya wa Allah, mu ji tsoron Allah Ubangijin da ya isa. Da yawa sun so su ga waɗannan goman ƙarshen, su ga Ramadanan ma Allah bai yi ba. Da yawa yanzu na asibiti, ba san da kansu yake ba ma. Haka ne, da yawa suna nan ba musulmai ba ne, suna nan musulman ne kuma mai suna musulmai, amma ba su azumin ma. Suna nan ba za su yi bautan Ubangiji ba. Da yawa ba sa sallah. Jiya ana mun tambaya, ina dariya, wai za ki sallah malama irin masu fis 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 fis, wai ba su ba sa karatu sai fis fis fis. Yaushe za ki yaudara kanki? Eh, wai fis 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 fis. Yaushe za ki yaudara kanki? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idan baki da fatiha, baki da sallah. To sallah ma ki natsu, kina ganawa da Ubangiji, opportunity ne kina ganawa da Allah. Za ki gaya wa Allah bukatunki, ki fatiyanki mai kyau, yi surar ki, nema yadda ake ruku'u, ake sujada, ake tashi. Ki roƙi Allah Ubangiji, ki yi sujada, ki gaya wa Ubangiji da ya isa. Ki kaskanta da kanki wa Rabbul Izzati. Ki yadda cewa shine mai yi, wallahi ki samu lafiya. Ki duba ki ga gabas da kudu, yamma da arewa, cikin ikon Allah, Allah ya mana alfarma da ilimin kasancewa wannan masallaci. Wasu ba su zo ba. Dalili, wani yau ake janazarsa, wata yau ake janazarta. Haka ne, mu ga nan opportunity da utilizing. Me nake yi ba daidai ba? Me kuke yi ba daidai ba? Ga sauran kwanaki ya tafi. Ku ga wannan irin gudu da Ramadanan yayi, abin tsoro. Gudu da Ramadanan yayi, abin tsoro. Wallahi mu ji tsoron Allah. Amma halayyar mu mata akwai abubuwa da yawa. Yaushe za mu zauna? Rayuwar nan fa ta ƙare, ta ƙare fa. Ki sani cewa in ma duniya ba ta tashi ba, kika mutu, naki rayuwar ai ta ƙare. Ko ba ka ba ne? Ko ba ta ƙare ba? Za ki dawo ne? Ko kakanki ta taɓa miki SMS? Ta taɓa miki Instagram? Ko kun taɓa ji? Kakanki ko babanki ko yarki ko ƙanwanki ko ƙawarki da ta rasun nan ta ɗan miki ta yi miki flashing ta WhatsApp? Ta ɗan miki, kun taɓa gani? A Facebook fa? A ƙofar gidan kuma ta je miki lata ba? Ko ashe ba taɓa yi ba? To kin san wannan ya ishe ki tashin hankali. Kafan ƙarshe na tafiya, kin rabu da abin da yake cikin kabari da na duniya, an rabu har abada. Sai in Allah ya sa za mu sadu aljanna. Daga lokacin trial ɗin mai zafi ne, kwanciyar kabari kawai baki san me zaki tarar ba. Wannan ya ishe ki. Ina ruwanki da wata da Allah ya bayar? Allah shine mai yi. Ya Allah, mun san cewa ba sarkin adalci ne wanda ya haramta wa kansa zalunci, ya haramta wa bayansa zalunci. Me yasa za mu damu? Idan kika sa wannan zaki ji zuciyarki yayi saka yau. Kin karɓa bashin mutum, baki da kuɗin biya, ki je ki roƙe ta. Wacce idan Allah ki haƙuri ki yafe mun, wallahi har yanzu ban samu kuɗin nan ba. Yau ki je ta zage ki, amma ko a gaban Allah kin faɗa gaskiya baki da shi ne. Da ki dinga guduwa ki je ki nemi bokaye su rufa mata baki. Mun gane wannan? Sannan mu na kamar na ce mu zama inda mutane suke, mu riga mutunta kanmu, mu yawaita bacci, mu samu lokacin bacci. Lokacin kalulan nan bayan sallar azhar nan, mun san shedanu ba sa son wannan wurin, su ba sa hutawa wannan lokacin. Shi yasa annabi yake bacci a wannan lokacin. Su ba sa hutawa wannan lokacin bayan sallar azhar ba. Aljanu ai suna running helter skelter. Shi yasa iyaye sai su ce maka lokacin fitan aljanu ne, ku shiga gida. Mun san iyaye na ko kakanni na ko a shiga. Wannan almurun mun ji ana kiran shi almuru, amma ke yanzu almuru kike zuwa fati, kin je makeup, ba kya so ki wanke fuskan ki, baki magariba baki isha'i, wata azhar, la'asar, magariba, isha'i baki ba, dan ana bikin gidansu, baki yi sallah ba, sai kin zo ta karge ki ta dungurawa. Allah kike ba wannan sallah? Ke baki san sallah shine abin da za a fara tambaya ranar gobe kiyama ba? Ki zo ki fara fis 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 a kabari, ki kasa nutsuwa, kina fis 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 a sallah ba fatiya. Allah raba mu da fis fis. Muna ganewa? Sannan sai mu gyara tsakan zamantakewa mu tsakaninmu da ƙawaye da mazajenmu. Ya za mu gyara zamantakewar nan? Mu zamanto masu gaskiya, masu riƙon amana. Mu zamanto, kar mu ji tsoron mutum, mu zamanto masu ba da shawara na gaske. Mu zamanto masu jan su. Time yayi ko? Mu zamanto masu jan su. Muna gane ana tsaye da ni kullum, sai an tsaye da ni, ku yi haƙuri. Mun gane waɗannan abubuwa da su ne mafita a cikin waɗannan matsalolin. Mu yadda da cewa Allah ne mai yi, wallahi za mu zauna lafiya. Ina farin cikin kasancewa tare da ku da ikon Allah.
Ina roƙon Allah, shi Allah shi ne ubangijin da ya isa dukkan mu masu matsaloli Allah ya yi mana. Wanda suke irin wannan matsalolin, Allah ubangiji ya rufa mana asirin duniya da lahira. Daga ƙarshe, za ki iya samun zuma da garin habbatin sauda a tofa a ciki, a tofa ayatul shifa a ciki. Mun gane wannan? A tofa ayatul shifa a ciki, a riƙa sha da safe da rana da yamma. Idan ana ruwan sama, za ki iya tara ruwan sama, shi ma ana tofa ayatul shifa. Ko da Fatiha kika tofa, kusan Fatiha yana cikin surorin ayatul shifa. Fatiha, kulwallah, Falaki, Nasi, ayatul kursi da su Amanar Rasulu, a tofa a ciki, a riƙa sha da safe. Daidai an yara, ita ga yara suna rikicewa, misali kamar ana kiran sallan asuba sai a ba su sha, da kiran sallan magariba kuma a ba su su sha. Mun gane? Yara magariba tana yin mu ja su gida yadda iyayenmu suka saba. Wannan lokacin, lokacin fitan wata mata ce wanda ake wata aljana, ana kiranta Ummu Sabiyan. Sunanta Ummu Sabiyan, aljana ce mai taba yara. Muna ganewa? A yi wa yara alwala, a kama su su tafi masallaci da iyayensu maza. Muna ganewa? Dan Allah, yaran mu da yawa sai a ga ana magariba dab suna ƙwallo, ana magariba suna ƙwallo, ana magariba suna ƙwallo. Mu sa ido, iyaye maza su taimaka mana, su taimaka mana. Ƴaƴan nan tarbiyyarsu yana kanmu, tarbiyyarsu yana kanmu. Mu taimaka musu. Ƴaƴa ko ba naki ba ne, mu zama to muna ba su shawara a gyaggyara wayan nan dan Allah. Mun gane wannan? Sa'annan mu kai dinga kai yaran mu kwanciya, muna karkar gado yadda Annabi ya karantar, mu riƙa tofa musu addu'a, mu daina barin ƴaƴanmu da masu taimaka mana a gida. Hakkin ki ne ki duba inda yaran ki suke kwanciya, ki zauna, don wasu suna zuwa gidan ma baki san menene ba. Amma in kika saba Bakara a karatun Alkur'ani, ko da mai ta zo, da ikon Allah, Allah zai tsare mu. Muna gane wannan? Mu ji tsoron Allah cikin al'amarin mu. Abin da ya rage mana a Ramadan, alkhairan da yake ciki Allah ya tabbatar mana da shi, sharrin da yake ciki Allah ya kawar mana da shi. Muna roƙon Allah ya sa mu yi gandantar ake faɗa ko menene da daren Lailatul Qadr. Allah ya sa a yi budget din alkhairi da mu. Allah ya yanta mu daga cikin jahannama. Ya Rabbul Izzati, ya Malikul Mulk, ya Zulal Ikram. Allah ka ba mu aljanna don rahamarka. Allah ka ji tausayin mu ba don halin mu ba. Allah ka taimaka wa ƙasar mu Najeriya, mu taimaka wa jihar mu na Bauchi, malaman mu da dukkanin al'umma. Allah ka taimake mu da taimako, ka karfa mana asiri duniya da lahira. Allah ka dafa mana. Da wanda nake cewa fasubhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bar mu asa tambayoyi insha Allah. Rabbi wani a wannan zaki yi.
To, alhamdulillah hamdan kasiran ɗayyiban.